عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah nuna mana gaskiya kuma ba mu ikon bin gaskiyar. Allah ba mu zama lafiya. Allah kare mu daga sharrin shaidanu da fitinannu. Waɗannan iblisai da shaidanu makiyan mu kafirai da kungiyoyinsu na iblisai da suke ƙoƙarin kulle-kulle domin wa musulmi da musulunci zagon kasa, Allah ka mana maganin su. Allah ka shiga tsakaninmu da su. Allah ka mai da bala'i da sharri da fitina tsakanin su. Allah ka wargaza su, ya Allah ka halakar da su. Sa'annan yan uwa musulmi, ma'aikata masu kishin musulmi da musulunci, musamman sojoji na musulmi da 'yan sanda, Allah ka taimake su, ka ɗaukaka su akan makiyanmu kuma ka kare su ga barin sharrorinsu. A lallai yan uwa, mu ƙara yawaita addu'a, sa'annan mu haɗa kanmu, kuma ya zama wajibi mu yi tanadi iya iyawa. A yau ranar Laraba, 8 ga watan 6, ma'ana watan Jumada Sani, bayan hijira shekara 1421, ya daidai da 6 ga watan 9, miladiya 2000. Ina son in yi mana tambihi kaɗan dangane da wasu bidiyo'i da aka shigo da su musamman akan jana'iza. Dalili ko an nan samu rashin fahimta a gurin wasu, wasu kuma suna neman ƙarin bayani ne. To bidiyo'in suna da yawa, bidiyo'i da suke tattare da ko kuma aka kago aka liƙa wa jana'iza tun daga lokacin da aka fitar da rai har zuwa a biso. To akwai bidiyo'i ɗaya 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 221. Kaga abin da yawa. Bidi'a kurum da aka ɗiƙa wa jana'iza 221. Kaga abin na da yawa. To ba yiwuwa a ce za a yi bayanin su. Na'am, amma tambihi a taƙaice shine akwai wasu abubuwa guda huɗu ko biyar waɗanda har yanzu wasu sun kasa fahimta, in ma digangan ne don son zuciya, in ma ƙarancin fahimta. To ala ayyi halin dai a yi bayani gwargwadon fahimta, wanda Allah sa zai fahimta ya fahimta. Abubuwan ko su ne: akwai wasu bidiyo'i da ke tattare da likafani kansa, akwai bidiyo'i da suke tattare da addu'a da ake wa shi mamacin lokacin da aka rufe shi, akwai bidiyo'in da ake yi bayan an dawo gida an zauna zaman karban ta'aziyya, sannan kuma akwai bidiyo'in da ake yi waɗanda yan uwan mamacin suke yi, wai suke ganin suna yi masa, sannan kuma akan addu'a na wasu mutane wanda ba shi mamacin ya haife su ba, bayan addu'an da aka masa daga sallah zuwa biso. To wayannan su ne guda biyar da za mu yi bayani a taƙaice. A ka'ida a sunna, likafani ƙwaya uku ne, shine cikan likafani, bai wuce ƙwaya uku, karancinsa kuma ɗaya, don ba a yin likafani biyu, ba a yin biyu, ba a yin huɗu, wutiri ne dama. In an wuce uku an kai biyar ko bakwai, wannan kuma wata bid'a ce sabuwa, kamar da wasu ke cewa Wani namiji za a masa bakwai, mace a mata biyar, a gwargwadon fahimtar wasu masu mazhaba. Wannan babu. Kafanin namiji da na mace duk ba bambanci, duk ƙwaya uku ne in akwai wadata, in babu wadata kuma guda ɗaya. Manzo alaihi salatu wasalam an masa likafani ne a cikin zani guda uku, wannan shine sunna. Sannan Allah ko na biyu, ba a dinka likafani, har ma a ka'ida ce ake ko teloli ma su ne gwanayen dinkin likafani. To a ka'ida ba mu san inda aka samu wannan ba, inda aka ce a dinka likafani babu. Ya za sauran ƙarin bayani ba zai yiwu a nan ba, saboda wani aiki ne da ke bukatan a aikace. Abin da ake nufi da a taƙaice dai, a samu manya-manyan zanne guda uku a naɗe wannan mamaci a ciki. Na'am, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, bayan an bisa mutum, abin da manzo alaihi salatu wasallam ya faɗa shine yakan tsaya daidai kan wannan mutumin da aka binne, sai ya sanar da sauran yan uwa musulmi, ya ce: "Sahibukum al'ana yus'al, fas'alu lahu tathbita wastaghfirullah lahu." Manzo alaihi salatu wasallam sai ce da yan uwa musulmi da suka yi bison, sai ce: "Dan uwan naku da aka binne shi yanzu, to ana mar tambaya. Da za ku roki Allah tabaraka ta'ala ya ba shi ikon ansa tambayin da za a masa." Domin wannan jarrabawa kenan na ƙarshe. Duk mutumin da ya ci jarrabawa a nan ran da aka bisa shi, to wannan ya tabbata dan aljanna ne. Duk mutumin da ya fail, mana bai ci jarrabawa ba a wannan rana, to wannan ya tabbata dan wuta. Allah kare mu. Idan manzo alaihi salatu wasallam yakan ce: "Ku nema wa ɗan uwanku gafara, Allah ya gafarta masa, kuma ku roki Allah ya bashi ikon ansa tambayoyin da za a masa." Idan addu'an da ake karantawa a nan gurin ita ce: "Allahumma thabbithu ala alqawli thabit waghfir lahu," in namiji ne. In mace ce kuma, "Allahumma thabbitha ala alqawli thabit waghfir laha." Wannan duk abin da za a karanta wa mamaci ba wannan ba, to bai kai wannan ba. Wannan ita ce addu'ar da ake karanta mamaci sau da yawa, ba adadi. Manzo alaihi salatu wasalam ya yi mana misali ne, da wannan misalin malama suke kiyasi da agogo, domin ma iya ganowa ayyukan musulunci da aka musu lokuta, lokacin ba agogo. Misali ne, ita sallah ana mata misali da rana, azhar da la'asar kenan. A rana ta karkata, lokacin azhar yayi. In tsawon inuwan kowane irin abu yayi daidai shi, mana inuwan ka ta yi daidai tsayinka, lokacin la'asar kenan. In rana ta faɗi, lokacin magaruba kenan. In jajen ranar shafaki ya buya, lokacin isha kenan. In alfijir ya keto, lokacin asubi kenan. Allah tabaraka ta'ala ta yi: "Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda." Wannan lokacin babu agogo. To da Allah azurta mu da ci gaba ka samu agogo, shi agogo ya zama taimako yake. Daga ana samun kamar yanzu aka sanar da an yi canji, ya danganta kenan. Ko lokacin da rana za ta karkata, in ka duba agogo shi ga ƙarfe 1 saura kwata ne. Akwai lokaci rana za ta karkata, in ka duba agogo shi ka samu ƙarfe 1 ne. Akwai lokaci rana za ta karkata, in ka duba agogo shi ka ga 1 saura 20 ne, misali. Ina maganar mu nan Lagos kenan. Akwai lokacin rana ta karkata, in ka duba agogo za ka samu 1 da minti 5 ko 10, ba a wuce nan, misali. A kaga nan agogo ya zama mai abin taimako. Haka ma la'asar, wani lokacin, lokacin da inuwan komi zai yi tsawon daidai mai shi, za ka samu ƙarfe 3:30 ne. Wani lokacin za ka samu 4 saura 20 ne. Wani lokacin 4 saura kwata, wani lokacin 4 saura 10, wani lokacin ma ƙarfe 4, wani lokacin ma 4 har da wasu mintuna, misali. Ya dangace ne. Haka ma ita magariba, wani lokacin rana za ta faɗi 6:30, wani lokacin 7 saura 25, saura 20, saura kwata.
Zai yi saura 17 ko 20, ina mana misali ne, saura 10, saura 8, saura 5, ƙarfe 7, 7 da minti 5, da 10 har da kwata misali. To wannan kaga lokacin da Allah ya sauko da sallah ba agogo. Na'am, da yake na misali. Wannan Allah faɗi yanayin yin ita sallar kanta. Amma ko wasu ayyuka, misali, an tambayi sahabin manzo alaihi salatu wasalam dangane da lokacin da ya dace a ci sahur. Aka ce bayan cin sahurin ku zuwa lokacin sallan subihi gwargwado kaman nawa? Ka lokacin ba agogo, barazana ce minti 10 ko 20 misali. Shi suka ce ƙarshen cin sahur zuwa alfijir keto khadur 50 aya, gwargwadon karanta ayoyi 50. Haka manzo sallallahu ya karantar da su karanta aya 50. Kaga nan da me za a yi kiyasi? Ba agogo lokacin. To yanzu tunda muka samu agogo misali, minti nawa za a karanta aya 50? Ayoyin Alkur'ani suna da bamban, wasu ayoyin dogaye ne, wasu magajajjeru. Kaga misali kamar wal mursalati ayoyi 50 ne, amma gajejjeru ne. Mutum zai iya ɗauka minti 5 ya karanta su ko minti 7. Dan zai karanta ɗaya ba ɗaya sosai a ɗauka minti 10. To muka dubi kuma ƙarshen suratul Bakara, muka dubi ayoyi 50 ƙarshe, za ku kusan kai minti 25 kana karantawa, in dai da kyau za ka yi karatu. Domin waɗannan ayoyin 50 ƙarshe kusan izu 1.5 ne, ayoyi 50. Ina ba mun fahimta. Na'am, a wannan misali kenan. Da shi malama suka yi kiyasi, wasu suka ce a yi tawassut, kada a ɗau da yawa kuma kada a rage ƙwarai. Sai za su ce akalla minti 15, ma'ana tsakanin ƙarshen cin sahur zuwa alfijir ya keto minti 15 misali kenan. In alfijir na ketowa ƙarfe 5 da kwata, ƙarfe nawa kenan ya kamata a sai da sahur? Ƙarfe 5. Yawwa. In alfijir na ketowa 6 saura kwata, ƙarfe nawa kenan ya kamata a sai da sahur? 5:30. Jazakallahu khaira. Wannan misali kenan. Manzo alaihi salatu wasalam da ya zo bayani akan jana'iza sai ce in kun binne dan uwanku, ku tsaya ku karanta masa addu'a gwargwadon soke rakumi har a raba da naman rakumin. Ga rakumi, a tsada rakumi, a soke rakumin, a da rakumin, a raba naman, a gama. Tsawon kwatancin addu'an da za ku masa yanayin tsawon lokacin kenan. To a nan misali kaga babu agogo, mu kuma sai mu dawo a yau a samu gwanayen fida, su gama fida su raba nama na rakumi, zai ɗauke su minti nawa? Awa 1 misali. In an samu mutum biyu ko uku gwanaye, watakila su samu su gama kasa da awa 1 ko 45 misali. Ko in kuwa aka samu wanda bai iya ba sai awa 3 ma da rakumi misali. To kaga nan misali a taƙaice dai, in zo samu ne bayan an rufe gawa a samu minti 30 masu kyau a tsaye ana masa addu'a, a taƙaice kenan. Na'am, ina mana misali ne. To a wannan lokacin da manzo alaihi salatu wasalam, domin na dan mana misali ne kaɗan, ba shine mawdu'in ba, don in zo wurin munasaba, mana mahallin shahid. Iza da manzo alaihi salatu wasalam ya ce a karanta wa ai ma'ana kunewa wa wanda aka rufe, ma'ana aka binne kenan, gafara daga Allah, kuma roƙon masa Allah ya bashi ikon ansa tambayoyi. Wannan addu'an da ake karantawa gashi na karanta ta. Na'am, yaya za a karanta ta? Na dai ga mana ba adadi, mu dai dubi lokacin mintocin gwargwadon hali. Abinda malaman suna suka faɗa shine in so samu ne kowa ya karanta masa wannan addu'a kamar da kowa ke karanta masa lokacin da ake sallah. Domin lokacin da ake wa gawa sallah ba wai liman kurun ke karanta addu'o'i ba, a'a, abin da liman ke karantawa kowa shi zai karanta. Kabaran farko Allahu akbar, ana karanta Fatiha daga farko har ƙarshe. Allahu akbar, kabara ta biyu ana karanta salatin annabi, salatin Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Da ga wata ruwaya an ce fil alamina, maluma sun ce wannan bata inganta ba. Innaka hamidun majid, wannan shi inganci. In mutum ya karanta wani salati ba wannan ba, maluman sunna sun yi ittifaki bai yi ba. Salatan suna da yawa, amma gurin sallan gawa wannan salatin ake karantawa, salatu Ibrahimiyya ittifaqan. Na'am, yawa. Kabara ta uku, Allahu akbar, sha karanta masa addu'a. Kabara ta huɗu, Allahu akbar, sha karanta masa addu'a, a hada da sauran musulmi. A taƙaice kurayu wannan ba za mu iya kawo su da yawa ba. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa fihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi madkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب. Wata ruwaya kama naqaita, wata ruwaya kama yunqqa, duk ya zo. Wa naqqihi min adh-dhunubi kama naqaita, ko kuma kama yunqqa thawbul abyad min ad-danasi. Saboda mun fahimta wannan wata ruwaya kenan. Sannan kuma kana iya faɗa na ƙarshe, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa ghaibina wa hadirina wa saghirina wa kabirina wa saghirina wa zakarina wa unsana, Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-iman wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-islam, Allahumma la tahrimna ajra wa la tudillna ba'da. Wannan misali an samu ruwayan hadisi akalla guda biyar daban-daban da suka zo da addu'o'i. Wannan biyu kenan daga cikin misali, akwai ragowa. Kowanne daga cikin abin da na karanta da mutum ya karanta kabara ta uku da ta huɗu yayi, in ka haɗu waɗancan ma babu laifi yayi. To da liman da mamu kowa abin da zai karanta kenan, ba shiru mamu za su yi ba, liman ne kurum mai karatu, a'a. Kabaran harama ai kabaran farko liman zai karanta Fatiha, kowa ma zai karanta. Kabara ta biyu liman zai karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ma zai karanta. Kabbara ta uku liman zai karanta mar addu'a, kowa ma zai karanta. Kabbara ta huɗu kowa zai irin wannan addu'a. Ina ba da mun fahimta. To haka ma bayan an binne shi, in so samu ne kowa ya ta addu'an da kansa gwargwadon hali, adadin tsayuwan da yi da za ku yi, kowa ta karanta masa Allahumma thabbitu ala alqawli thabit waghfir lahu, Allahumma thabbitu ala alqawli thabit waghfir lahu. In namiji ne. In mace ce, Allahumma thabbitu ala alqawli thabit waghfir laha, Allahumma thabbitu ala alqawli thabit waghfir laha, Allahumma thabbitu ala alqawli thabit waghfir laha. Ko minti nawa za abin za ka karanta kenan, ɗaya kenan. Ko kuma wanda yake jagora a wurin shi yana karantawa, kowa na cewa amin, ɗaya ne, ɗaya ne da kun karanta gaba ɗayan ku. Dama ka'idan addu'an sunna kenan, in dai ba inda aka ce kowa ya karanta ba, da'iman ko liman ko jagora ko shugaba yana addu'a ne, sauran jama'a suna cewa amin. Wannan shine sunna a addu'a. Na'am. Yasa a nan bidiyoyin da ake so ne, na farko an yi wa gawa hasara. Addu'an nan da ake so a karanta masa wata gawa har a da ba za a karanta ba, na masa hasara. Sai a zo a gina wata bid'a a karanta kul wallahu kafa 11 ɗaya kowace da basmala. Wannan an yi wata bid'a. A musulunci gaba ɗaya a sunnance babu inda wani ke ba da umarni a yi addu'a, babu shi. Wannan ina son kowa ya san wannan. Ba makabarta ba kurum, ba wurin ɗaurin aure ba, ba wurin wa'azi ba, ba wurin sauke karatun Qur'ani ba, ko ina ne. Babu inda sunna ta karantar liman ko jagora ya ce ku karanta Fatiha, bayan an gama Falaki da Nasi, bayan an gama Ayatul Kursiyu, babu shi. Duk inda ake wannan bid'a aka yi. Ka'ida a sunna in za a yi taro, shari'a ta tabbatar, in ji sallam, manzo alaihi salatu wasallam ce in musulmi suka taru akan wani al'amari har suka gama suka tashi ba su yi addu'a ba, ba su salatin Annabi ba, daidai suke da angulaye su samu mushe zo su cinye. Zaman nasu babu albarka kenan, taron babu albarka. Za a buɗe da salatin Annabi sunna ne, in an gama a yi addu'a kuma a yi kafaratul majlis, wannan sunna ne. Amma yanda ake addu'an ba za a ce to jama'a, a sunnance akwai salati ga Annabi, wannan ya tabbata. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam da Larabci kenan, ayi wa Annabi salati da Hausa kenan, duk ɗaya.
Nan za ka tsaya kuru. Amma ka ce salatin annabi goma goma, ka yi bid'a. Wani zai ce ba yin goma ne, ana yin 100,000 ma, amma ba kai za ka ce ai ba. Wannan shine mu gani, kada a ɗauka ko salati ai goma ba a yi. A'a, manzo alaihi salatu wasallam da kansa ya tabbatar, man salla alaihi salatan wahida sallallahu biha ashara ila akhir, idza salla alaihi ashara sallallahu biha mi'a, wa idza salla mi'a sallallahu biha alfa ila akhir hadith. Da hadisi ya tabbata ingantacce, duk mutumin da yawa annabi alaihi salatu wasallam salati ɗaya, Allah zai masa goma. Salatu min Allah rahmatun, wa salatu min al mala'ikati istighfarun, wa salatu min an-nasi du'a'un wa munajatun. Wannan shine kaida. Allah ta inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaza Allah da kansa ce shi kansa Allah yana wa annabi salati, mala'ikunsa suna wa annabi salati, kuma mu'mina ku yi masa. Da maluma suna suka ce salatu min Allah rahmatun, salatin da Allah ke wa annabi rahama yake ƙara masa. Wa salatu min al mala'ikati istighfarun, salatin mala'iku ga annabi nema masa gafara. Wa salatu min nasi, mu mutane kenan kowa da kowa, du'a'un wa munajatun, addu'a ce da ibada. Wannan shine a wata mun fahimta. Za wajibi ne mu gane wannan. Yasa in ka ce ayi wa annabi salati, ka gama aiki. Wanda ke da dama yayi 100, wanda ke da dama yayi 1000, wanda ke da daman ɗaya yayi ɗaya, gwargwadon hali. Amma salatin annabi goma goma bid'a ne. Wato kullum sau da dama an faɗi bid'a wasu ba sa ganewa, zai ɗan rikita wani kai. Me yasa? A'a, abin da yasa shine a ka'ida a musulunce babu wanda zai ba da wani aiki da tsarin aikin sai wanda ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Ittabi'u wala tabtadi'u kad kafaitum, gidan Mas'ud. Tun in dai musulmi ya san mai musulunci, shi mai bi ne, domin an gama zana komai kafin mu zo muna mu bi gaban annabi alaihi salatu wasallam musulunci ya cika. Dan abin da ba a rasa ba na kan kare kare daga baya, ba kare akan addini ba, yanayin rayuwar mutane ya kare bayan Ali, daga nan ba kare ba da ba rage. Yasa duk mutumin da ya zo bayan Ali, duk wani aikin da zai yi in ya ba da shi ba da sigan da annabi ya bayar ba sallallahu alaihi wasallam, ko saban nan ba za a yi ba, shi aka ce ba bid'a. Yasa ka ce ayi salati annabi goma goma, kai ka ba su goma goma, wannan shi goma goma ne bid'a da ka faɗa. Na'am. A shi za a ce a karanta kul wallahu kafa 11 da kowace da basmala. Na ga mana nan bid'a ne, kaga nan ba lada, an yi bid'a. Wanda ya bid'a ya yi laifi. Dama bid'a kashi biyu ne, akwai mukaffara, akwai mufassaka. Akwai bid'a kai tsaye mutum ya shi kafiri ne, ya kafirce. Akwai bid'a bai kafirce ba amma yana nan fasiki. To wa'annan ire-iren su in gaji an ce bid'a komin kankantanta, Allahumma ma'azur, sai dai wanda bai sani ba. Jahili yanzu ya shiga musulunci ko bai zo a zibin gwargwadon hali bai san abun ba, ko ma'azur, maluma sun ce da uzuri. To wannan a masa wa'azi. Bayan ya ji wa'azi ya ci gaba da bid'ar, to ya zama fasiki in har matukan bata kai kafirci ba. In ko bid'an na kafirci ne ki bari, to ya kafirta. Dama bid'a kashi biyu ne, na ba mun fahimta. Allah kare mu. Sai za nan an yi bid'a. Sannan na biyu, kamar da na faɗa a farko, an yi wa mamacin hasara, ba masa addu'a ba. Misali, ga addu'an da aka ce a yi masa, annabi da kansa ya faɗi irin sigar addu'ar. Mutumin nan ba ya mutu, yana cikin rami ne, sai ka zo ka ce a karanta kul wallahu, mu je mu ji kul wallahu ko addu'a ce. Bismillahir rahmanir rahim ko qul huwallahu ahad. Dan Allah addu'a ce? Allahu samad. To yanzu ni za a gaya wannan ko mamacin? Mamacin yanzu wannan zai amfane shi? Mutane ba za fahimta. Shin wai kul wallahu ba ɗaya ne daga cikin manyan manyan surorin Alkur'ani ba? Manzo alaihi salatu wasallam ce kul suratul ikhlas suratul qur'an. Annabi da kansa, wannan sura mai aya 4, in an kasa Qur'ani kashi uku, ta ɗauki kashi ɗaya. Ta yi daidai da ayoyi 2000 da kusan 74 misali, tun da 6214 ne ayoyin Qur'ani. To an kasa Qur'ani kashi uku, wannan sura ta ɗauki ɗaya, saboda Qur'ani kashi uku, kashi ɗaya tauhidi ne. Tauhidin Qur'ani gaba ɗaya yana cikin wannan sura. Ai wasar wannan sura Yasa manzo alaihi salatu wasallam ke cewa matansa Aisha, ya ce in kin zo bacci, kada ki yi bacci sai kin sauke Qur'ani, kin karanta Qur'ani cikakke. Ta ce, ya Rasulullah, wa man yaqra Qur'ana qabla an yanama? Ya Rasulullah, in zo in zauna kan gado na kafin in yi bacci in sauke Qur'ani, ya manzo Allah, ai baccin bai yiwa, ba zai yiwu ba ya Rasulullah. Annabi ce, eh, za ki iya karanta suratul Ikhlas talata marrat? Ta ce bala. Ya haza khatmul Qur'an. Yace karanta kul wallahu sau uku daidai ka da saukan Qur'ani. Ina ba ta mun fahimta. Za kul wallahu ɗaya ne daga cikin manyan manyan surorin Alqur'ani, amma ga matsayinta, amma ba addu'a ba ne. Wurin addu'a ba ita ke karantawa ba. Ban san inda aka samu duk addu'a da za a mamata za ta kul wallahu, sai ka kasa ko ina ka samu basiri ba, babu aya, babu hadisi. Ai kul wallahu tana tasiri ne. Allah ya kiyaye Alqur'ani, litunzira man kana hayyan wa yahiqqal qawlu, wata kira kuma yuhiqqal qawlu alal kafirina. Qur'ani litunzira man kana hayyan, don a wa'azanci rayayye. Duk mutumin da ya mutu an gama da shi, ba a masa wa'azi, ba a tunatar da shi, a'a, abin da ake masa kurum addu'a. Kul wallahu babban karantarwa ne na wa'azi ga rayayye, ya san Allah kaɗai ne abin bauta, tauhidi kenan, asalin ibada. A Nana ta wa rayayye ya san matsayin Allah, amma ba matacce ba. Shi matacce shi abin da yake so addu'a. In ya dace mumini ne a rayuwarsa ya yi imani da Allahu ahad, to lokacin addu'an da za masa zai mar tasiri. Amma mutum ne la'alla mushriki ne, koyo ba ne, bayan ya mutu kuma shi ka zo ka sa kan kabarinsa qul huwallahu ahad Allahu samad. Ka san dalili? Wannan caji ba kake masa. Ya mutu shi yana da alloli biyu, akwai Allah da halice shi, akwai wani Allah mai biya masa buƙata. Bai yin tafiya sai ya je wurin mai duba, bai yin aure sai ya je wurin mai duba, duk abin da zai yi sai an ba shi sa'a. Yana da alloli biyu. Ya mutu a mushriki, bayan an binne shi ka zo wai za ka mar addu'a, sai ka ce kai matacce mushriki, Allah ba ɗaya ne. Eh, walillahi masal, akan yi mutum misali yadda aka zai kama. To don Allah kana jin inda zai taso za ku shirya da shi? Ai yacca yake kamar kana tona mara asiri gaban Allah ko? Shi bai kada ta Allah da bauta ba, ka zo kana tabbatar da kul wallahu, kuma kul wallahu ita ake karantawa tsayawa. Misali, mutum ne yayi laifi, ana tuhumansa da sata, aka kama shi, aka kai shi caji office, ana tuhumansa. Sai ka ce bari in je masa beli. To akwai ragowar makamansa, yan bindigogi da ke zuwa fashi da su, da yan ragowar cocaine dan buhu ɗaya. Da ka tashi zaka je caji office ka masa beli, sai ka ɗau bindigogin da cocaine ka hada. Da ka je ka ce to ranka daɗe, na zo masa beli ne, amma cikin sana'arsa ga kayan aikinsa. To ya dai? Wala ka san wannan mafi sauƙi ne akan wancan fa. Dama mushriki ba wanda Allah ke fushi da shi da mushriki. She ka zo bayan ya mutu kana ƙara tabbatar da Allah fa mushriki ne Allah, wannan mushriki ne, bai yadda kai ɗaya ba ne. Ka gwasa ya shiga uku. Sai za na misali da wancan. Dan Allah wancan mutumin zai ce ka zo belin sa ne ko ka zo masa sharri? Wanda ka je belin sa ka ɗau makamansa na robbery da kuma cocaine ka kai kace nasa ne. Yan sanda ba su san wannan ba, suna tuhuma ne, sai ka tabbatar nasa ne. Shi wannan da ke rufe zai ɗauka ka taimake ki ko kuma wannan shi ne misali. Ina fata mun fahimta. Sai a ce a karanta Falaki da Nasi kafa uku uku. To ina alakan Falaki da Nasi da mamaci? Saboda Allah, ina alakan Falaki da Nasi da mamaci? Ai Falaki da Nasi manyan manyan surori ne da ake neman tsari da su a Alkur'ani gaba ɗaya. Babu surori da ake neman tsari da su kamar Falaki da Nasi. Don Allah, mai wanda mata ce tsari mai ke nema kuma? Ai duk tsoron nan adam mutuwa ko bai za mu garkun Allah tsare mu da aljanu da barayi ba da miyagu ba, ba don kada kashe mu ba ne. To mutumin nan ya mutu, sai ka zo ka ce kul a'udhu rabbil falaki min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idza waqaba. Ghasiqin kuma da dare ne, an wuce garuruwa, shi ga shi a kabari, ka zo kana masa neman tsarin da dare. Wa min sharri nafasati, da sharrin masu kulli kulle da tofi tofi, ƴan mushrikai maza da mata, su ina ruwan shi da su? Ya ce a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, to shi na ruwan da wannan? Min sharri waswasil khannas.
In shaidan ya riga ya halakar da shi kafin ya mutu, ina ruwansa da wannan? Misali kenan. Shi a karanta masa ayoyi ko addu'a da ya ba a yi ba, karatu kurum. Na farko an yi bid'a, na biyu ba yi addu'a ba. Za yan uwa a gane wannan, wannan ba addu'a ba ce. Na'am, na ba mun baje wannan. Na biyu kenan. Na uku, bayan an dawo gida, sai a zo a zauna ƙofar gida wanda ake wa ta'aziyya. In an zo ta'aziyya, in mutum biyar ne, kowa zo zai ba da nasa aiki daban-daban. Wannan duk bid'a ne. To jama'a, ya masa addu'a. Farko abin da zai fara cewa, kul wallahu kafa 11 ɗaya. In ya gama, Ayatul Kursi da lakar jaku da ilafi misali. In ya gama, yake Fatiha da lamashara misali. To bismillah. Duk a kekkewaya da addu'a, wannan bid'a ne. Abin da zaka faɗa kurum, wancan addu'a da muka faɗa a can ba masa, ai ku nema ma, ku nemi Allah gafarta masa, ku roka masa Allah ba shi ikon ansa tambayoyi. Sai za ka ce Allahumma sabbitu alal qawli sabit, Allah ka tabbatar da shi akan kalma tabbatacciya, ita ce kalma ta ansa gaskiya abin da za ta tambaye shi. Waghfir lahu, Allah ka gafarta masa. Addu'ar kenan. To lokacin an gama, Allah ta ya samu ba da ansan, an gafarta masa, to ya shuda shi kuma tabbato kuma ai ya wuce. Yasa in an zo gida, wancan addu'a da aka karanta a makabarta ta gama aiki a can, ba sake karatu kuma sai an sake wata mutuwa kuma. Idan an zo gida, me za a ce? Na'am, wannan za a iya cewa Allah gafarta masa, Allah ji kansa, Allah sa ya huta, Allah sa ƙarshen wahala kenan. Wannan babu laifi. In kana jin Larabci ka faɗa da Larabci, in ba ka ji ka faɗa da Hausa, duk ɗaya ne. Ko kuma yan uwa da kuka yi rashi, Allah ba da haƙuri. Ai matafiyan kowa ne, wanda ya riga mu ai ba sauri ba, mu kuma da muke raye yaushe ba mu san sanda za mu tafi ba. Dan kewa ne kurum dai, mutum na tare da dan uwansa ko iyaye ko mata ko ɗa, in ya rasa shi dai zan damu. Amma in Allah tana da imani zai dawo ya tunanin wala Allah rahama ce gare shi. Domin wanda ya mutu a cikin musulmi, har aka tabbatar ya mutu a cikin musulunci, kuma ya samu an masa jana'iza irin na musulunci, ai masa biso, an masa addu'a, ai shi ya dace ana sa masa rai. Ai lokacin mu da muka rage ba mu mutu ba, muna jin tsoro. Ai so nawa mutumin kirki ƙarshe zai yi zama kafiri kafin ya mutu? A sai duk mutumin da ke da dan uwansa ko uba ko ɗa ko waye ya mutu a musulunci, wallahi ka gode wa Allah, wannan shi ya dace. Ba ma iya ce ma kowa dan aljanna ne, mu ba mu isa ba. Amma duk mutumin da ya mutu a musulunci da wasu alamu, aka masa sallah, aka samu mu'minai suka masa addu'a, aka je kan kabarinsa aka masa addu'a, ai shi ya dace. Abinda labudda kowa sai ya mutu. To shi me dogon damuwa domin an mutu? Duk abin halitta an gaya mana kowa zai mutu. Kowa kuke tare da shi, ba a ce ma kai za ka riga ɗanka mutuwa ba, ba a ce ubanka zai riga ka mutuwa ba, ba a ce matanka za ta riga ka mutuwa ba. Kowa lokaci yake jira. Akwai mai dogon lokaci, akwai mai gajeren lokaci. Ina ba da mun fahimta. Na'am. Kisa in an masa addu'a, alhamdulillah, wannan gurin kenan. Yasa nan abin da za a baiwa yan uwa haƙuri kenan gwargwadon hali. To wannan musulunci da wannan har kwana 3 a zo ana dan tsaya wannan dan uwa da ya rashi, ana mai jaje, ana dan faranta masa rai da wasu bisharori da irin rayuwar sahabbai, da dai nuna mutum duniya ba komai ba ne, nuna wa mutum matsayin lahira, sai ji sauƙi. Duk mutumin da ya rashi, ana nuna masa da ya rashi ba, wata gata ce aka masa a lahira, an taimake shi, sai ya rage damuwa. Wannan shine a sunna. Amma duk mutumin da ya zo ce a karanta kaza, bayan ya gama ce a karanta kaza, wannan duk bid'a ne. Ina ba da mun fahimta. Na'am. Sannan bugu da ƙari ga katotuwar bid'a, wannan wasu ba su ma bid'a ba ne, amma ga wanda aka sani. A ce to a sadakar uku, sadakar uku. To wai ba me kawo uku aka bar ɗaya da biyu? Wata wata da mun tambaya, ya aka yi aka fara lissafi da uku? Wannan irin jahilci ne. Ya lissafi zai fara da uku? A yi sadakar ɗaya mana, a daga ɗaya mutu, ran da mutu yau shi nawa kenan? Ɗaya. To me ya za aka bar ɗayan, aka bar biyu, aka zo uku? In ka bincika, ka bincika, sai ka kasa gano me ya za ka ce addu'ar uku ko sadakar uku. Babu. To wannan gaba ɗaya ba addini ba. Bugu da kari, in mutum mawadaci ne, a zo kuma cinye masa abinci. Oyo, Allahu akbar. Abin rashin imani, a zo kuma a ɗeba ya ɗebi kuɗi ya sake ba miyagun malamai wasu zuwa addu'a. Bayan na Allah ya isa, wannan ba su da imani wallahi.
Mutumin da aka yi mutuwa ku zo kuma ba ku kuɗi, ai ba ku da imani. Lahira sai kun biya, in ma kun tsaya nan ba ku azaba, ku shiga azaba ba. Wanda aka ce a taimakawa, duk mutumin da ya rashi shi aka ce a taimakawa. Waɗannan wani irin malamai ne. Mutumin da aka masa mutuwa kuma a zo a ce shi ya ba da kuɗi, haba bayin Allah. Ranar da aka kashe Ja'far, kanin manzo alaihi salatu wassalam, wan Ali, uwansu ɗaya ubansu ɗaya da Ali, Ja'far Sadiq yana cikin shuhada a yawmul ghazwatul Mu'tah. Ran da aka kashe manya manyan sahabbai guda uku kenan, yaki ne muni kenan. Ana ganin banda yaki Uhud babu yaki ne muni irin ghazwatul Mu'tah. Na aka kashe ɗaya daga cikin manyan sahabban da Annabi ke so, Zaid ibn Haris, wanda kusan ya zama kwamandan Annabi, shine jagoran farki a farko, an kashe shi. A wannan rana aka kashe ɗaya daga cikin manyan manyan ansar, Abdullahi ibn Rawaha, yana daga cikin manyan manyan ansar da suka taimaki musulmi da musulunci. Ranar aka kashe shi. A ranar aka kashe Jafar. Da labari ya iso an kashe Jafar, manzo alaihi salatu wasallam ya ku musulmi, isna'u li ali Jafar ta'ama qad asabahu ma yushghiluhum. Manzo Allah ce duk musulmi makota ku yo abinci ku taimaka wa gidan Jafar, sun shiga wani hali na damuwa, mai gida ya mutu, a taimaka musu da abinci tsawon kwana 3. Annabi ce suna cikin wani yanayi ba su samun natsuwa da za su hura wuta su tuka tuwo. Wannan sunna ce ila yawmil qiyama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai cewa liman kana yarju Allah. Yawa a sai an gama dama Allah ta wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Haka ma wata aya Allah ta ayi wa'azi, wa'azi yana amfana mu'minai ne. Da ba ma damuwa da fasikai da zalimai da mujrimai, mu'minai guda biyar in sun yi wa'azantu alhamdulillah, dama kaɗan ne masu shiga aljanna. Na'am, yasa Allah tabaraka ta'ala ce ayi wa'azi, wa'azi zai amfani masu imani. Sai Allah ce lalle ku musulmi gaba ɗayan ku daga Abubakar har kowa, lalle ne akwai wata kyakkyawan koyi ga rayuwar manzo alaihi salatu wasalam ga dukkan ku musulmi. Amma Allah ta yi ba kowa zai iya koyi da rayuwar annabi ba sai mai kaunan gamuwansa da Allah ran tashin kiyama lafiya. Shine duk abin da zai yi sai abin da annabi ya ce. Amma wanda shi ba ruwansa lahira ko me za a yi ma o dai shi ba ruwansa, ko annabi bai ce ai ba zai yi. To Allah kare mu. Da za wanda aka yi wa mutuwa a musulunci shi ake taimakawa, a yi masa abinci, a ba shi kuɗi, a taimake shi da maganganu masu kyau. Ba a zuwa gidansa a karɓi komai. Duk mutumin da ya zo gurin wanda aka yi masa mutuwa aka ba shi ko sile ya ci wuta. Wallahi tashin kyama zai haɗu da hushin Allah in bai tuba ba. Allah kare mu. Da za sadakar uku, addu'ar uku ba addini ba ne, musulunci bai san shi ba, babu shi. Ta'aziyya kuma kwana 3 ya kare. Ba za su gaba da damuwa har wata 3 shekara, a'a, kwana 3 shikenan a koma kama harkoki. Kai ma ka jira taka, ka roki Allah kai ma Allah kamar irin mutuwansa. Allah samu dace. Ina fata mun fahimta. To ɗan bid'an ba a tsaya nan ba, Allah kuma ran kwana 7 kuma. Sadakar 7. A an bar ɗaya, an bar biyu, an bar huɗu, an bar shida, an bar biyar ko sai uku da bakwai. Ko ya kai o wani irin zafi kenan, ba ɗaya ba biyu sai uku, ba huɗu ba biyar ba shida sai bakwai. Ko sadakar 7. Allah kuma a zo kuma a saka cutar da shi, ya yi abinci, ya sawo biredi da waina da masa, in mai hali ne ayo kamar ka faɗa malamai, miyagun malamai angulaye sun zo wurin mushe, haba a ta rikici. Na sha ga mana ba manta ba, an zo wata addu'ar bakwai wasu shekaru kamar 6 a unguwanmu. To a taƙaice sai da aka ga liman alkyabba. Kullum ana rabo ne, dama in wani zaka sabin da aka samu kashi 3, kashi 1 na liman ne, kashi bin ne za a daga kashi 1 a raba wa na'ibai mutum 3. To sauran kashi ɗayan ƙarshen shi za a raba mai yakubai kowa. To ina jira nan a sai an yi rashin sa'a wanda ya mutu shi bai da komai. An zo addu'a ina jin ko 500 ne ko 1000 ka samu gaba da kwata kwata. A yanzu to yau nan ta kasa uku a ba liman kusan 300 ko 400 a gudu su kare. Bara a baiwa liman 200. To wannan 200 nan fa ka ba liman, ayyo Allah, ta shi hankali kenan. Yace lalle abin naku ne ne. Ban muku ma zan yi limanci. Tun da hasada. Wannan mar hasada. Ko tun da hasada ake mun. Ban muku zan yi limanci. Ban da wulakanci. Abin da muka yaddade ne, alƙawari ne, ka'ida ce. Sai an bani kaza ko bani 200. Da Allah ka ji.
Ƙarshe su da kai ga masa alkyabba. Allah kare mu. Me ka wannan? Wannan abin takeici, abin kunya irin wannan. Allah kare mu. Sannan kuma Allah, masu bid'a ranan 40 ma za su sake dawowa. Akwai addu'an 40, nan ma kuma a zo a ba da kuɗi da abinci a sawa wasu, ana da rikici. Nan kuma a zo a yi ta shekara. Wannan gaba ɗaya musulunci bai san su ba. Za mai yin su sunansa mai bid'a. Allah kare mu. Wannan akwai dalilin da zana ɗan kawo su kaɗan. An yi wata rasuwa kwanaki a can unguwanmu. To a gurin jana'izan sai aka ɗan samu ɗan rashin fahimta a wurin sallah. Dalili ko shine, shi wakilin gawan ya buƙaci wani ya wa gawan sallah, ba limamin gari ba. To bayan wannan bawan Allah ya yi sallar, to haka dan samu kace na ce, ya za ce ga liman kuma wani ya sallah? A wannan wani neman girma ne ko wani mu Musa wannan ba. Ka san kullum in ba an yi karatu ba, abin da yake akwai shi za kore, wanda babu kuma shi ake tabbatarwa. Wanda kuma a musulunci an yarda shi mai jinya yana iya yin wasiya, in na mutu ga wanda zai min sallah, shari'a ta yarda. Kuma bai yi wasiya ba, yan uwansa ko ƴaƴansa magadansa suna da damar ce wani yi ma baban mu sallah, ko da akwai limamin gari, wanda babu laifi. In dai har su ƴaƴan ko kuma yan uwan su sun fi gamsuwa da wani bawan Allah wanda ba shi ne liman ba, domin kullum ana buƙatar mutanen kirki ne su yi mu'amala da gawa. A iya fahimtar wannan dalili kenan a sunna, mutumin da ya yi sunna da matansa, matansa ba, ba zina ba, ya kwanta da matansa ta sunna ya samu lada, ya tashi ya wankan janabansa ya sallah. To in an samu jana'iza wannan safiya, shi wannan mutum bai sauka cikin ramin kabari ya karɓi gawa, sunna ta hana, annabi ya hana sallam, ko da matansa ne kuwa ya sunna da ita. Misali, gari ya waye, an yi wanka, an yi komai, Allah mata rasuwa, to in an je biso shi kada saukai karɓe ta, wata sunna ce musamman. Ina fata an fahimta. Yasa komai ana bin tsari ne. Na'am. Yasa in mutum ya ce ga wanda, misali, yasa aka wasu maluma suka ce ba a buƙatar mai najasa ko wani mai datti ya kusanci daga wankan gawa zuwa likafani, ba a buƙata. In so samu ne mutanen da, in dai mutumin da ya mutu musamman mutumin kirki ne, to an fi son mutanen da aka yarda da imanin su, su da su fuskanci gawar. Akwai ka'ida dama a sunna, yan uwansa su ne masu masa wanka, wannan ka'ida ne. Amma wurin likafani da zuwa sallah da bisonsa, ana son mutanen kirki su sharaka, da mutanen kirki su taba gawa su ɗauke ta, ana kyautu zaton rahama. Wannan shine dalili. Yasa mutum na da dama in ya da imani wani mutum, ko ba shi ne limamin gari ba, ya ce ya yana ko yan uwa, in Allah ya sa na rasu, wani nake so ya min sallah. Wannan shari'a ta yarda. Ina ba za mu fahimta. Aka ce ko da yana da yan uwa, sai ce in na mutu wani ya min wanka, shari'a ta ce an yarda shi wannan ya masa wanka tare da ƴaƴan da yan uwan, saboda yarda da amana. Dalili kuwa, waɗanda suke wa manzo alaihi salatu wasalam wanka, akwai Zaid a ciki, kamar da wata ruwaya ta rawaito. Zaidin kuma wasu ruwaya ce Usama ne, ma'ana dan Zaidin kenan. Kaga shi Usama babu abin da ya hada shi da sallan na jini illa addini. Ubansa Zaid shine Annabi sallam ya riƙe matsayin ɗa tun yana bawa, haka zo aka yanta shi, annabi ya masa aure, ya zama ɗan gidan annabi saboda kowa in ba Ali ba, shi Zaid. Kuma ya annabi na son sa ƙwarai da gaske. Yasa shi annabi da kansa yanzu zai yi kwancin masu masa wanka, shine ya faɗi Usama. To wannan dalili kenan Usama ya shiga cikin masu annabi wanka. Yasa malama suna sun tabbatar in dai mutum yana da imanin bawan Allah, ko da ba dan uwansa ba ne na jini, ya ce in Allah min rasuwa wani ya min wanka, to wannan shari'a ta yarda. Haka in ya ce wani ya min sallah, shari'a ta yarda wannan ne ya masa sallah, ko da ko limamin gari. Ina ba ta fahimta. Amma in liman gari ya sallah kuma, wannan kuma alhamdulillah. Na'am. In za ka yi wancan, za ka dan samu damuwa cewa an yi wani abu sabo, ya za a yi wani, to shi aka zo aka yi bayanai gwargwadon hali, aka tabbatar da sunna ta tabbatar da wannan, to sannan aka fahimci wannan. Sai kuma ka zo ka kwaba wata bid'a wanda ba a yi, ga wanda ake yi ba a sani ba, wanda ba a yi shi aka zo aka tabbatar. Allah shi kiyaye. Shi ne me akwai inda aka ware musamman aka ce VIP. Dan Allah ka dole rudu, wai a makabarta ma da VIP. Ka Allah sauwaƙe. Wai wani na manya ne, manyan gari. Kai, Allah kare mu. Kuma kullum mabiya manyan garin su ne na banzan a wurin Allah. Wasu ashararai ne, ko domin su ne a unguwa, ko domin masu kuɗi ne, ko su ne masu mulki, sai ce su ne manya. Wanda kuma musulunci ba su ba ne.
Manya a musulunci masu imani. Ko ba Allah ce ba, inna akramakum indallahi atqakum. Shine Abubakar da Umar atqan nas ba'da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su biyu ne sun fi kowa imani bayan manzon Allah. Sai manzon Allah ya ba da dama a jero su kusa da shi in sun mutu. In kuɗi ne, Abdurrahman bin Auf ya fi Sayyidina Umar kuɗi. Sayyidina Abubakar kafin ya mutu kuɗin da sun ƙare, ya mutu talaka ne. Abdurrahman bin Auf lokacin da yake ciwon ajali, Aisha, Allah kara mata yarda, matan Annabi, ta ce, Abdurrahman bin Auf, na ga matsayinka na da girma, domin cikin sahabbai shine taba limancin Annabi, ya taba sallah, Annabi bi sallah, yana cikin shi ma digirinsa. Duk sahabbai gaba ɗaya Annabi taba sallah bayan kowa ba shi. Shi ya shugabanci Annabi ya mar sallah, wata daraja ce musamman ko shi ma yake da shi. Yana kuma cikin mutum 10 da aka ba su aljanna tun a duniya. Na'am, idan lokacin da ke ciwon ajali, Aisha ta ce da shi, ina baka shawara, ka yarda in ka mutu a zo a binne ka kusa da waɗannan abokan naka da manzon mu sallallahu alaihi wasallam? Mana Abubakar, Umar kenan a jira ce. Sai ce, wane ni? Ai Abdurrahman bin Auf ce, wane ni? Sai wannan na manya ne. Sai na mutu a kai ni inda ake kai kowa, wannan gurin ya fi ƙarfi na. Gaji ko? Abdurrahman bin Auf shine saboda yawan kuɗinsa, a koran da ya ware raƙumi, raƙumi, raƙumi 5,000 da bar fi sabilillahi. Doki ɗaya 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 ɗaya, doki ɗaya ɗaya 500. Shi ne ya ce duk mutumin da ya yaƙin Badar ya ba da wasiya sulusun kuɗinsa ko kuma kasa da sulusi, kowa a bashi dinari 400 a cikin kuɗinsa. Ka duba dinari 400. Dinari 400 ya ce ba kowa a cikin kuɗinsa wanda ya yaƙin Badar. Har Sayyidina Usman shi ma mai wadata ne, amma tun da an yi wasiya shi ma sai karɓa. Misali, saboda kuɗinsa mawadaci ne ƙwarai da gaske. Kaga inda kuɗi ne VIP da ya shiga. Ina gaya mana VIP ne. Muna mu VIP masu kuɗin unguwa da manyan mushrikan unguwa da manyan azzaluman sarakuna su ne masu VIP. Ga wani mumini mutumin kirki sai ce ya ku bayi ne. To shi ne da aka wata rasuwa aka je aka gina rami. Tunda Allah ta gawo muna da alaƙar ita, wannan mutum yana tare da Ahlus Sunna, kaga ba za mu da shirmin ba. Shi aka ja gina masa kabarin sa a cikin VIP. A ga inda ake biso an doko layi, dama in an layi layi ne daga farko a ƙarshe, a sake ɗauko a ƙarshe har a kure. Shi aka zo muka zo muka tada an gina rami a nan kusa da katanga. Aka in ka ce me wannan kuma, aka ce eh, ai shi ma wannan yana cikin manyan gari. Shi ne Alhaji Muhammadu Mai Gonjo lokacin da rasu kenan. Lokacin ai shi ma yana cikin manyan gari, shi ma ya kamata shiga VIP. A ce to, ce abu da suke bai da VIP ne. Sai kuna zaman VIP kabari irin na Aso Rock ne, irin na International Airport ne? VIP International Airport ko VIP Aso Rock, wannan ko kafiri ke wurin a lokacin za shi fita masa red carpet ya taka, ana Your Excellency. Tun da duniya ce ko sai ba mamaki kafiri ya shiga VIP a duniya. Yes, wannan Allah ya yarda. Amma VIP lahira malam, kai yana da tsada malam. VIP lahira ba wanda zan VIP malam. Allah kada zan dan VIP. Ina ta wannan sunna ba tare da nan ba, nace wannan bai dace ba. To da kyar dai na shawo kan wa'annan bayin Allah, dan aka samu aka rufe wannan rami, aka je aka jero su a can inda ake binne kowa. To har yanzu ka zo Agege akwai wannan VIP, akwai manyan gari, ina jin ko su shida ne yanzu wanda suke gurin ko nawa ne dai na manta, yanzu suna nan. Sai ku je wata rana kun je Biso, sai ka je ka samu in ma an zo Bison tare da ku ko sun zo da nasu, sai ga sun je suna bautan kabari a nan VIP. Ko manyan shehunan su ne. Ka ji mutum yana kuka gindin kabari, wai yana roƙon kabari. Ka ji wannan har yanzu ba waye ba. Da ka zo ka taba shi ya ce shi dan bariki ne, a Agege aka haife shi ya waye, shi dan kaza ne. Ka ji bakauye. Irin wannan katon bakauye sai ce ma ya waye. Har yanzu kai wai ka waye, me kake nema wurin kabari? Wanda gaskiya ya manta da kowa ma shi tuni ya rididdige. In bai da imani shi yana cikin bala'i. Kai ka zo da riganka mai kyau, yau kana da dama in kai ma mushrikin ne ka tuba. Kana da daman kai sallah mai kyau, kana da daman kai azumi, ka zo wurin matacce kawai kana neman albarka. Ai duk wanda yake cikin kabari babu mai albarka irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko akwai? Inda da wanda za a tafi wurinsa a nemi wani abu bayan ya mutu shine. To har shi ba a neman komai a wurinsa. In an tafi addu'a ake masa. To in addu'a aka yi manzo Allah sallam, waye kuma wannan VIP? Allah kare mu. To wannan duk shirme ne kawai na rashin addini.
Yasa kullum mukan so musulmi a yi ƙoƙari a karanci addini don a san me musulunci ke karantarwa, ba kawai a taban kawara ana ta shirme da an bari na abu zace mu wannan ba mu taba ji ba, yau ka je masu sabon addini tun iyaye da kakanni ka ji su. Wani ma bai sa abu ma sai kafirce ya ce wannan yahudanci ne. Sunnan fa ka kwata in dai ba ka samu sa'a ka karɓi malama sun gashi uzurin ka ba, ya ce wa sunna yahudanci ne, aka shiga uku. Domin mai sunna manzo alaihi salatu wasalam, idan kace sunna yahudanci ne kamar ka zagi annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yasa dole mutum ya hattara da maganganu akan abin da bai sani ba. In baka san abu kai shiru, musamman abin da shafi addini, yanzu ka kafirci. Sabon annabi alaihi salatu wasalam ne suna tare da manzon Allah, ka ja kai yaki aka komai, magana kawai suka yi suka kafirce magana. Da za a yi hatara. Da za a ke cewa a faduka lisanaka, wai harshenka bakinka kenan shi ne zakinka, yanzu ya cinye ka. Aka ce man kala ma sha'a sami ma sa'a. In dai kullum kai ne ka iya faɗan magana mara kyau, ka iya zagin mutane, da wata ranko aka kwaba maka wata zagi har ka mutu baka manta ba. Da za dole kai hatara. Allah samu dace. Lokaci ko to a lokaci yayi, saboda ka'ida da ka yi kuma akwai tambayoyi Allah guda biyu. Tambaya ta farko dangane da ce ko da ɗan kaɗan na bayanin bidiyoyi kashi biyu, akwai bid'a mukaffara ko mufassaka, bid'a da mutum zai kafirce da kuma wanda mutum zai zama fasiki. Na'am, kaɗan daga cikin misali, a kaga dariku gaba ɗaya a bid'o'i ne. Misali akwai inda salatul fati karanta ta ya fi qur'ani sau 6,000, akwai wanda fi 600,000. Kaga wannan kalma kurum kafirci ne. A cewa an yi wahayi kaga bid'a ne, domin da abin da aka bid'a abin da aka kago, amma kaga kafirci ne, domin wanda ya ce an masa wahayi da wannan ya karanta aya kenan, in ba a yin wahayi sai ga annabi. Sannan kuma akwai masu aqidan wahdatul wujud, irin wasu sufaye, ma'ana komai Allah ne, Allah komai ne, suna wahdatul wujud, Allah na cikin komai, komai na cikin Allah. Kaga asalin abin bid'a ne, kagowa aka yi, to amma wannan bid'an kafirci ne. Misali a taƙaice na ba zan fahimta, ana yin laya da guru da rubutun sha. Wasu masu rubutun aka rubuta da jini ne ko tsari don a haɗa wasu shirkoki. In an soma a jini, kowane irin jini, ko na mutum ne ko na me aka rubutu da shi, wannan kafirci ne. Kaga abin bid'a ne yayi, domin wani aiki ya kai sabo. Amma rubuta da jini kafirci ne. Amma da za a rubuta da abu halal ko suga ko kuma saiwa ko kuma itace ko kuma jijiyoyi ko bawo ko me dai wanda ke halal, kaga ko tawada su da sake tawada shi ne gabanin ai nan kona zama tawada. Kaga an yi rubutun bid'a ne, amma dai ka abin halal ne bai zama kafirci ba, bid'an ne. Ina fatan fahimta. Yawwa, misali haka ma Allah ya rubuta aya da wani abin da yake halal bid'a ne, amma da ka dama dogara da wannan dama kafirci ne. Amma rubutun kuru na laya in rubuta da wani abu na najasa ko aka da wani abu na najasa, wannan kafirci ne. Wannan misali kenan a cikin ina fatan mun fahimta. Za yanzu misali in an gama sallah zuwa ce karanta Fatiha, a karanta Al-Nashra, kaga bid'a ne, a bai kai kafirci ba ai. Mutum zai sallah ce nawaitu salatul maghrib salatu raka'at, Allahu akbar, ya bayyana, kaga bid'a ne, amma bai kai kafirci ba. Misali an haihuwa a ce za a taru masallaci ko ƙofar gida a yi zanen suna, kaga bid'a ne, amma bai kai kafirci ba. Misali kaga maulidi, mujarradin maulidi bid'a ne, amma akwai kafirci a ciki. Cewa manzo sallallahu na zuwa da dare, tsakiyar dare in ana maulidi, wannan kafirci ne, don an karanta aya wanda ya mutu bai tasowa. Cewa annabi ya taso an karanta aya kafirci ne. Sannan ko suna cewa daren maulidi ya fi daren qadri, wannan kafirci ne kafa'an. Sannan yankan da ake yi wa maulidi wannan kafirci ne. Maulidin shi kaɗan da bid'a ne, ko ba wadancan shi kadai bid'a ne, amma yanka bi nisbatul maulid wannan shirka ne, saboda wai zabi da ghairillah. Na fata mun bayyana kada abu ba ci ba a yanka maulidi ba ci ai, a ina yanka maulidi ba ci haramun ne. Allah samu dace. Kaɗan kenan da gaske. Sai ta biyu dangane da fata kul wallahu, da ce ga tana Allah annabi na cewa karanta ta uku daidai ke da alqur'ani, kuma cikin alqur'ani akwai addu'o'i ai. To ba iya ganin an karanta kul wallahu sau uku za a tawassuli da kul wallahu na addu'a ko addu'a ce? Na'am, abin da ake magana a nan dama ai kul wallahu din sauƙaƙawa kai wa shi mai son ya samu lada cewa kan alqur'ani ba wai addu'a yi ba, domin a sauƙaƙa masa ne aka ya karanta sau uku ka za karanta alqur'ani. Amma ina son ka sani wanda karanta daga Bakara har Nasi babu yadda za a yi kai da karanta kul sau uku ladan ka zama ɗaya.
Amma wannan wata hikima ce Annabi sallam, ma'ana ka karanta wannan kaman ka karanta Qur'ani ne, saboda tunda suratul Qur'ani ne. Amma ba wai ina fatan fahimta, ba ya ƙunshi Qur'anin gaba ɗaya ba ne. Tun da ɗaya uku ne, ɗayan uku aka da uku so nawa kenan? Ya zama uku. Yawa, shine misali. Amma ya kullu Allah ko an karanta so 100, kullu Allah ne aka karanta, ladan da za a samu kamar karanta Qur'ani misali, amma bai kai cikakken ladan. Misali ne da cewa wanda ya a misali wanda ya umra a cikin azumi, cikin watan Ramadan, wanda ya umra ka hajji misali. Kaga maluma yanzu wanda bai taba aikin haji ba sai je umra a cikin azumi, shi ke na so ka farali? A'a. Amma annabi da kansa ta yi wanda ya umra cikin watan Ramadana daidai yake da haji. Ma'ana ba wurin sauka farali ba, wurin ladan. Umra a cikin azumi za a baka ladan aikin haji, amma ba kai aikin haji ba misali ne mana. Ina fatan fahimta. Wannan shine misali. Allah ta mu dace. Alkhairi. Tambayi guda biyu. Ta farko ya ce in an zo sallar jana'iza misali, duk yawan jama'a in na da tsawo, za a miƙa sahu ɗaya ne ko kuma ya kamata a kakkasa akalla a sahu uku? Allah saka da alkhairi. To a sunna ana son sahu ya zama uku kenan. A ka'ida liman sahu ne, in an samu sahu biyu an samu uku kenan, in ji su malamai. Dalili kuwa, manzo alaihi salatu wasallam yayi wata sallar jana'iza da shi da mai gidan da ake wa rasuwa da matansa. Annabi na gaba shi kadai, shi ma mamu na baya, ita ko tana bayan mamu. Shi aka mika kace sahu uku kenan. Annabi na cewa komin gangar da mutane, akalla dai sunna ne a sahu uku. Ya za malama sun yi saɓani, suka ce to sahu biyu za a gama da liman? Aka ce a'a, mutane ne zama sahu uku su banda liman. To wannan shine so samu sahu ya zama uku. Amma in kuma jama'a yawan su ya kai an yi sahun ya kai uku amma an samu ragowa, to wannan ai ƙari ne. Amma an so samu ne ko da mutum 10 ne, ai uku uku kenan, liman ɗaya, sauran mutum tara, mutum uku sahu, mutum uku sahu, mutum uku sahu. Ina ba ta fahimta. Sahun sallah ya ba mutum sahun jana'iza, domin sahun sallah in sahu ɗaya bai cika ba a gina wani. Amma sahun jana'iza in mutanen ba su da yawa, kamar ku 20 ne, kuma ɗaya zai iya ɗaukan ku, to ku kasa uku. Ina ba ta fahimta. Kaga sallah ba da mu uku nan, uku nan, uku can, sai mun cika nan tukuna kafin mu fara sahu na biyu. To jana'iza ba haka ba ne. Ko da mutum shida ne, to mutum biyu bayan liman, biyu bayan wadancan, biyu bayan wadancan, sau uku kenan. Wannan shine sunna. Ina ba ta mun fahimta. Allah ta mu dace. Okay, na Allah saka alkhairi. Ta biyu, an ce manzo sallallahu cewa in aka taru musulmi har suka taru suka tashi ba su addu'a ba kamar angula suka ci mushe. Yace to yanzu misali in an zo aka yi addu'a da farko, ko kuma a'a aka bari ba da farko ba sai da ƙarshe aka yi, yayi ko sai da an yi farko ko ƙarshe? A'a, in an yi ɗaya yayi, ko a yi da farko ko a bari ƙarshe. Allah ya mu dace. Da tambayar sa game da likafani, ya ce ga shi da an san ana yin guda bakwai misali, har da ma dan kamar malum malu kamar riga da jatto da rawani da hula da mene misali. Sai da kuma gashi yanzu na ce ya za a yi a kamar da na faɗa ne, ai an zoki. Ina fatan fahimta. A zani uku ne. Na farko dai zanin farko na farko shi za fara nade shi. Misali za a iya nade kamar daga saman cibiyansa zuwa guwawunsa, a nade shi shi da farko. Sannan guda na biyu an zo da shi, shi a lulluɓe shi da shi. Za a zo da na uku ma a lulluɓe shi da shi. Wannan dama shi ne kayan da likafani guda uku. A ba dinki, ba dinki. A gefe gefen ne misali, tun da biyu ne za a ɗan kamo bakin nan a yago don a samu zare. Ko kuma kasa kuma za a yago da kasa zuwa sama, wanda za a samu a daure bayan gama fakat. A jikin zani ne za a ɗan yago tsogon yadi ɗan tsiriri a kamar zare, kamar ɗan giya, can kuma a yago shi a hada nan da nan sai a ɗaure, can kuma a ɗaure shi kenan. Ba magana ɗinkewa. Wannan kawai wani abu ne kawai da aka koyo daga baya, amma ba san dinka likafani ba. Eh, a da an je sai nan inda aka ɗan daure saboda matsi, an sa kira da sa kwance a dan bashi ya bai aka zo idan samu alawar. Wannan shine. Allah samu dace. Amma ba wadata kuma to sai a yi da zani da sak kamar suna ta karantar, amma ba a yin biyu. Wannan shine ka'ida. Uku ne, ba a wuce uku, amma kuma ba a yin biyu. In talaka ne ko ba zani sai a yi da ɗaya, shikenan. Suna ma za ka rata inda ma bai wadata ma rabi da rabi, a rufe rabi, a yago ciyawa a rufe rabi. Haka yi wani sahabi, eh, talaka ne yadi biyu aka samu, a rufe shi rabi daga kansa zuwa tsiraicinsa, a sa rami, ba a sa cikin kabari, a dabo ciyawa a rufe kawo masu ragowa yayi. Na'am. Tambayar sadakatu jariya, mutum ne shi bai gina sadakatu jariya ba, irin aiki da mutum zai bari yana samun lada a lahira. To ya tambaya da bayan shi mutumin ya mutu bai yi ba, wani zai iya yin sadakatu jariya ya ce ba wancan? A idza mata ibn adam in qata amaluhu sadakatu jariya.
Eh, wannan shine shi da kansa yi. Aiki mutum ya kare in mutum ya mutu. Shi da wasu malama sun saɓani, wasu ya suka yi bayan an binne mutum, addu'an da aka masa daga sallah zuwa biso, in ba dai an zo taziya zai gaisuwa ba, ba wanda ma zai sake addu'a sai dan shi kadai. Haka Albani ce. Albani ce bayan kun gama abin da yake na sunna daga jana'iza, in ka masa addu'a ba ma zai kai gare shi, don Annabi ya kayyade, ya ce awwaladin salihin yad'u lahu, dan mutum na ƙwarai kadai ne in yi masa addu'a zai kai. Wasu malama sun ce a'a, wannan ana nufin dan mutum na cikin aikinsa ne, yasa ko musulmi ya masa addu'a zai shiga gare shi. Wannan alhamdulillah, ina fata ba damuwa. Amma kai wani aiki cewa a ba wancan bai yiwa. Duk abin da kai na aiki kai za ba, in dai aiki ne na ibada, wani bai yin ibada ɗauka a ba wani. Ina fatan fahimta. In da kai magana kurun kamar aikin haji ko azumi, babanka ne ya mutu da bashin azumi, za ku biya, wannan ka'ida ne. Ko ku ce ta mutu da bashin azumi ya farilla, za ku biya. Ko kuma babanka ya mutu na so yi aikin haji, Allah masa rasuwa, in ka taba aikin haji za ka je kai masa, shi ta yarda. Ko kuma ka haya wani ya je masa aikin haji da niyyansa, shi ta yarda. Ko uwa ko uba, wannan Allah da wannan uwa da uba. Amma ba wai kai sallah ka ce sallan a bashi, kai azumi ka ce a bashi, bai yiwa. Don kai me? To a ba shi sadakan Qur'ani. Ko ya kai karatun Qur'ani ka je ka ba sadaka, ba shi sadakan Qur'ani. Addu'a kawai zaka masa ɗansa fakat. Karatun Qur'ani in kai dama ai ka'ida abin da ke magana addu'a bayan karanta Qur'ani Allah na karɓa. Idan kusan Qur'ani wasila ne zuwa ga addu'a. Idan karanta Alqur'ani ka kare ta kai addu'a, to addu'an karɓa biya ce. Wannan shine mutane sun kana bambanta, sun kasa bambanta, suna ta kuma karatun Qur'ani ne kawai mujarradin addu'a. A'a, Qur'ani na kunshe da addu'a gaba ɗaya, shi aiki ne gagarumi. To duk abin da za ka roka na buƙata bayan ka karanta Qur'ani, Allah zai karɓa. Dan wannan shine ka'ida. Na'am.
Ina gani wasu littattafai suna ba da fatawa ma za ka yi zuwa biya haka.
An wuce wannan ai, ko mala ya bacci ne. Wasu ce biyar, wasu ce bakwai, wasu ce tara, duk wannan bai tabbata ba. Uku ya tabbata sunna. Idan an ga littattafai sun ce biyar, sun ce bakwai, sai mu ajiye. Tun daga babban littafi hadisin Annabi ya ce uku, ina rukun littafi kuma?